'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da channels ɗina guda biyu mai suna Duniyar Hausa Novels da kuma Abba Effects World TV domin sauraron sababbin littattafan da na fara kawo muku. Kada dai ku manta da danna subscribe idan kun je tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Na gode. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 23. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cak numfashinta ya ɗauke na wani ɗan lokaci don ganin abin ƙaunarta ya sha manyan kaya, abokansa na take mishi baya, ya shigo fuskarsa ɗauke da farin ciki. Bata san lokacin da ta yi tsalle ta isa gaban Musaddiq ba, ta kama gaban rigarsa tana hawaye, faɗi take, "Please Musaddiq, ka ce min mafarki nake don Allah, wanda ko da wani lokaci zan iya farkawa. Please don Allah kar ka yi min haka. Wallahi idan har da gaske ne na tabbata zan iya rasa rayuwata, don Allah ka ce mafarki nake." Ki dala dakata, yanzu rashin tarbiyyar taki har ya kai ki dinga kama mijin da ba naki ba. Idan magana kike so ki yi, ki yi da ni, ko ki tambayi 'yar uwarki idan ta baki izini ki yi da ni. Haba, kafin ta ida sai da kawai ka ji ta a ƙasa kafin ta ida ambatar sunan shi. Mutanen falon ne suka hau salati da abokansa, shi kan barin wajen ya. Ruwa mata wata mata ta ɗauko ta kwara mata, amma ko motsi ba ta yi ba, take hankali ya tashi aka nufi asibiti da ita. Wata mata ta shiga ɗakin Momi ta faɗa mata duk abin da ya faru. Mom cewa ta hakan ya yi mata daɗi, idan ta mutu za ta fi ma kowa murna. Dangin Mom Hafsa su suka kai Fatima asibiti da abokan Musaddiq, aka shiga bata taimakon gaggawa. Dakta ya yi iyayensa amma ina, shi ya fito kawai ya ce masu sai dai su yi haƙuri, rai ya yi halin shi lokacin da ta faɗi. Gawar Fatima aka ɗauka aka nufi gida da ita, babu inda aka nufa da ita sai ɗakin Mom. Tana ganin an shigo da ita jikinta ya bata, ta rasa ‘yarta kulli ɗaya. Ƙasa aka shimfiɗar da ita yayin da take lulluɓe da farin mayafi. Gidan gaba ɗaya hankalinsu ya tashi don ban san abin da zai kai ga rasa rai ba. Ba wanda ya san abin zai kai ga haka. Duk wani mai sauran imani hawaye ke zubarwa kamar daga sama. Faruk ya shigo car ya tsaya don ganin mutane a ɗakin mu, gagawar mutum kwance a ɗakin. Kai ya ɗaga yana wage-wage da tunaninsa ko mum ɗinsa ce, sai ya ganta tsaye tana hawaye. Allah sarki, tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar iyayenmu a cikin zukatanmu. Da sauri ya isa gabanta yana faɗin, "Mom, me ya faru? Gawar waye wannan a ƙasa? Dan ki faɗa min, kaina ya ɗaure." Ƙasa ta sulale, kukanta take ɓoyewa ta fashe da shi tana rufe bakinta. Juyawa Faruk ya hankali yana isa wajen gawar, ya kai hannunsa a hankali yayin da idonsa ke rufe ya fara buɗewa, sai da ya buɗe kafin ya buɗe idonsa. Wata irin razana ya lokaci ɗaya don ganin rabin ransa a kwance babu alamun numfashi. Nawa kan ba zai yiwu ba, Fatima ta mutu ta yaya? Hannu ya sa yana shafa fuskar ta, hawaye masu zafi suka ci gaba da sauka a fuskar shi. Musaddiq, lokaci ɗaya ta fasa ƙara ta miƙe tare da ambatar kiran sunan Musaddiq. Mamaki kowa ya fara yi, abu ya koma tamkar mafarki, wadda ake tunanin ta mutu ita ce ta tashi. Wayyo Allah Musaddiq, na shiga uku, kada ka ci amana ta, ka rasa wadda za ka aura sai ‘yar uwata, wannan wani irin cin amana ne. Yunƙuri ta za ta tashi da gudu ta fita, Faruk ya binciko ta. Ta fusge-fusge ta wuyi tana shirin ƙwacewa, amma ina, Faruk ya mata kamun da ba na wasa ba. Ka bar ni in tafi, wallahi yau ɗin nan sai an fasa auren nan. Musaddiq na wani ni ɗaya, babu macen da ta isa ta ƙwace min shi, wallahi sai an fasa auren nan. Marin da Faruk ya wanka mata ne ya sa ta rufe bakinta babu shiri. Ya ingije ta da ƙarfi cikin zafin rai yana cewa, za ki je ki hana aure, to ki tafi mana, ko waye ya hana ki, ko an ce miki shi ma shashasha ne irin ki wanda bai san darajar kansa ba bare ya san ta iyayen shi, ko an gaya miki shi wawa ne irin ki? Fatima kenan.
Kin ga tun ba a je ko ina ba kin ga irin halin da namiji masoyinki wanda kika baiwa dukkan rayuwarki, kika guji kowa saboda shi, kika saɓa iyayenki saboda shi, gashi irin sakayyar da ya miki, ya rasa wadda zai aura sai 'yar uwarki, 'yar kishiyar mamanki wadda ba kwa ko ga maciji. Hakan da ya yi miki kyau, ya nuna miki shi ɗan halak ne ba shige ba. Wallahi daraja ɗaya kika ci, ita ce darajar mu. Wallahi da yau sai kin bar gidan nan, amma ba zan kore ki ba. Ko wannan kawai ya ishe ki ki ji. Yana rufe baki ya juya abinsa. Jama'ar da ke tsaye suka rasa suka tsaya kallon kallo suna nazarin maganarsa. Mum hawaye kawai ta ci gaba da yi. Ba eh ba a'a. A hankali ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita ɗakin mom. Ya rage daga mom sai Fatima da take ta rera kuka. Tashi ta da sauri ta fita. Mom binta kawai ta yi da kallo. Harabar gidansu ta fito tana wage-wage, can ta hango Musaddiq shi da abokansa da Hafsat da ƙawayenta ana ta ɗaukar selfie. Da sauri ta isa wajensu ta faɗi gaban Musaddiq tana kuka, faɗi take. Nur Hayat, na roƙe ka da girman Allah kada ka ci amanata, ka taimaka a warware auren nan tunda bata je gidanka ba. Allah ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Please Musaddiq, ina son ka. Na ka tausayawa rayuwata. Na tabbata wannan mafarki nake, ba gaskiya ba ne. Ba zai taɓa zama gaskiya ba. Hannu ta sa za ta kamo ƙafarsa, ya ja baya da sauri, ya wani saki shu'umin murmushi, ya jawo Hafsat da sauri ta fada jikinsa, ya shafi fuskarta, ya dan gyara mata gashin da ya kwanta a kan fuskarta, ya fara faɗin cewa, Fatima kenan, wallahi kin bani dariya, sai yau na san baki da hankali. Ni Musaddiq ne zan saki matar tawa. Fatima, ni fa ina da hankali ba irin ki ba ne. An gaya miki da hankalin na zan auri bazawara wacce ta auri maza har biyu? Ina saurayi na ɗanye sharaf zan aure ki. Fatima kenan. Kina tunanin yadda kike shashasha ga kowa yake dama. Wallahi ko da ban samu ‘yar uwarki ba, ba zan taɓa auren ki ba. Ke ba matar aure na bace. Hafsat ita ce daidai da ni, don haka sai a rungumi sori ‘yan mata. Amma Musaddiq, kada ka manta alkhairin da ne maka, na guji kowa saboda kai. Ka min alkawarin ba za ka taɓa bari na ba. Me yasa za ka karya alkawarin da ka ɗaukar min? Ya ce matata, ke fa kin ji abin da take faɗa. Ƙara narkewa Hafsat ta yi jikin Musaddiq ta kashe murya, please Obi, ka bar ta, ka san ba ta da hankali, za ta iya yin komai, ka bar ta ta ji da abin da yake damunta. Na sani diya malama, sai dai a ba mu waje muna ɗaukar hotuna, kada a ɓata mana shu. Cikin sanyin jiki Fatima ta miƙe ta nufi ciki. Anti Zee da Jesse babu abin da suke in banda dariya. Kan gadonta ta fada ta ci gaba da rera kuka, tana yi tana tuno irin kalaman soyayyar da Musaddiq ya dinga faɗa mata. Yanzu dama duk maganar da kake faɗa min ba gaskiya ba ce. Me yasa na cancanci macen da zaka ci amanarta bayan duk irin karamcin da na maka? Na guji kowa saboda kai. A dalilinka har na rasa wanda ke min soyayyar gaskiya. Yaya Faruk, ka faɗi gaskiya. Tabbas ni shashasha ce, ban san komi ba. Dama haka rayuwar wasu 'ya'ya maza take. Wallahi na tsani maza. Ina ai da saurayinki yarinya tukunna kika gani da sauranki. Tunani har kin yi nadama tun yanzu yarinya da sauranki, ai baki nadama ba. Sai ranar da kika ga Faruk da matarsa, kafin ranar ne za ki yi nadama mai tsananin gaske. Za ki gane abin da muke faɗa miki. Fatima, ai gashi nan duniya ce ta fi bagaruwa iya jima, tun ba je ko ina ba kin fara gani. Tashi Fatima ta daga kwancen da take da sauri ta iso wajen mom ta faɗi tana kuka, cikin sanyin murya ta fara magana. Mom, na yarda da abin da kuke faɗa min yanzu, don Allah ki yafe min, ki ce wa Faruk ya yafe min, don Allah wallahi na yi nadama, na gane yaya Faruk shine mijina na har abada. Murmushin takaici mom ta saki ta girgiza kai ta ce, yanzu kika san da Faruk. Faruk ai yanzu ya fi ƙarfinki, babu abin da zai yi da ke, don haka nan da wata ɗaya insha Allah Faruk shi ma zai shigo da matarsa gidan nan. Amma mom, dakata, ba ni da sauran magana da ke. Ki sani har yanzu kina da ‘yancin kanki, za ki iya duk yadda kika ga dama da rayuwarki, rayuwarki ce ba ta wani ba.
Mom, wallahi yanzu dab nake da rasa rayuwata. Please mom, ke uwata ce, bai kamata ki juya mun baya ba. Wannan matsalar ki ce ba ta ba. Mom na rufe baki ta juya abinta, ta bar ta a nan a durƙushe tana ta kuka. Ɓangaren amarya da ango. Gida ne Musa ya gina nawa ne yaro, gidan ya tafi da hankalin jama'a da dama. 'Yan kawo amarya babu yadda Musaddiq bai da mama kaka ba akan ta bar gidan da suke ciki ta dawo wannan wanda ya gina, amma ta ce ita kam wannan cin amanar da ya yi ba da ita ba, gidan da take ciki ya ishe ta zama duniya ba na kiyama ba. 'Yan kawo amarya sun watse, ta 'yan rakiyar ango sun zo sun tafi, ya rage daga ango sai amaryar shi a kan gadonta, Italian bed da ya sha lafiyayyar shimfiɗa mai laushin gaske. 'Yan kawo amarya sun watse gaba ɗaya. Oh my God, amincin Allah ya tabbata ga Ubangiji da ya kera wannan kyakkyawar surar. Hakika na fi dukkanin maza da can mata, yau na yi maki alkawari zan baki dukkanin farin ciki da alkawarurruka masu dama, da fatan zan same ki a inda nake tunani. Murmushi Hafsat ta yi ta wani narke murya. Insha Allahu uban 'ya'yana gwarzon mazaje, ban taɓa tunanin zan same ka a matsayin mijina ba, da yardar mai duka za mu kasance a tare har abada. Dariya Musaddiq ya saki haɗiye da lasar lips ɗin shi na ƙasa, ya wani fara canja salo yana haɗa fuskar su a hankali har ya kai bakinsa daidai nata. Lamarin da ya canja salo suka faɗa duniyar ma'aurata. Lamarin Hafsa ya bawa Musaddiq mamaki, domin kuwa yadda yake tunanin zai same ta ba haka ya ji ba. Duk da tarin magungunan matan da ta sha, amma bayanan Musaddiq ya gane ita ba cikakkiyar budurwa ba ce. Ya fara tunanin ko ta san maza ne tun a waje, sai wata zuciyar ta nuna masa a'a, maybe idan ta kwana biyu ne ba ta yi aure ba, shi yasa ya ji haka. Amma matan da yake bi yanzu ya ga akwai ɗan bambanci ko ba. Daga ranar da ya Musaddiq ya fahimtar da ita ko shi waye, ya nuna mata soyayya mai wahalar fassarawa. Bayan sati ɗaya, Fatima sati ɗaya duk wanda ya ganta sai mutum ya ɗauka ta yi ciwo ne wanda ya kai ta ga kwanciya asibiti, domin kuwa duk ta rame. Haba ta yi wani ɗan duhu, duk da take fara jikinta ba farin mai ba ne, amma farinta na gaskiya ne, ba irin na Santizi da Hafsat ba da ke karawa da mai. Fatima damuwa ta yi mata yawa, ta rasa mataimaki sai Allahu. Yau ce ta yanke shawarar ta kai Musaddiq ƙara, sai da ta ji ba ta samu nasara ba, domin kuwa an ce ta kawo shaida babu, wanda take sa ran samun shaida daga wajensa shine Dr. Salim, sai dai ta yi rashin sa'a baya ƙasar, yanzu haka ya koma UK kwata-kwata da zama. Ta yi kuka sosai, ba ta da komai yanzu idan ba motar da take hawa ba, ko naira ba ta da shi a akawunt ɗinta. Daidai shiga babban falon su ta ci karo da Antizi tana waya tana kwasar dariya, da ka gani ka san wayar na yi mata daɗi. Ta gabanta ta zo za ta wuce ta sa ƙafa ta taɗe ta ta ƙara ‘yar ƙara kaɗan Fatima ta saki kafin ta ɗago cikin zafin rai tana cewa, "Antizi, wannan wani irin wulaƙanci ne za ki kada ni? Shin ba za ku fita harkata ba?" Fatima ‘yan mata, Fatima ta ɗan makaho, kika ce ba za mu fita harkar ki ba, saboda me? Ki fita harkar mu, ki daina bi ko da ta gaban mu, tunda kin gane yanzu wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Fuskar Fatima ta koma tamkar za ta fashe da kuka, ta dubi ‘yar uwarta ta cikin dasasshiyar murya ta ce, "Anti wai shi me muka yi maku a rayuwa ne da kuka tsane mu ni da mahaifiyata? Me yasa ba kwa so a zauna lafiya? Ku sani fa ku ‘yan uwana ne, hakika wallahi ko da Hafsat ta auri Musaddiq har yanzu tana nan a matsayinta na ‘yar uwata, babu abin da ya sauya." Fuskar Antizi ta taɓiye ta wani juya ƙwayar ido ta kwashe da dariya, sai da ta mai sarta kafin ta fara cewa, "Fatima, babu wani sauran zaman lafiya a gidan nan wanda za a yi tun ran da mahaifinmu ya kamata ya nuna mana shi, amma bai yi ba, ya ɗauki son duniya ya ɗaura shi a kan ke da mahaifiyarki, ya dawo ya ba wa Faruk dukkanin wata kulawa tashi. ‘Yar uwata ta nuna tana son Faruk tun tana ɓoyewa har ta nuna a duniya, Amma Dad Kimimi ya nuna son kai, ya nuna ke yake so ya aura saboda ya san kowaye Faruk kuma ya san irin tarin dukiyar da mahaifinsa ya mutu ya bar masa. Fatima, abin da baki sani ba, tun daga ranar da Musaddiq ya duro garin nan suka haɗu da Hafsat, ta ji ta fara son shi, bata wani sha wahala ba ta samu lambar shi ta wayarki suka fara soyayya. Daga baya kuma muka ɗano ta ji tsoron sanar da mu, amma da ni da mu sai muka bata goyon baya, muka nuna mata ba komai, wannan ce kaɗai hanyar da za mu bi domin mu rama abin da aka yi mana. Murna muke sosai, shi ma kuma da kyawawa ne irinki, ba mu sha wahala ba ya zama namu. Kukan da Fatima ke ɓoyewa ne ta saki, ta ce, "Antizi, kun cuce ni, babu abin da zan ce da ku sai Allah ya isa." Ke tsawar da aka daka mata ne ya sa ta saurin haɗi sauran maganar bakin nata. Faruk ya iso cikin zafin rai, fuskar nan tashi tamkar bai taɓa murmushi ba. Wannan wani irin shashanci ne, yayar taki za ki yi wa Allah ya isa don rashin tarbiyya? Fatima, har yanzu dai ba za ki nutsu ba, amma yaya Faruk ita ta fara gaya min magana ko baka gani. Dala dakata, ki har kina da sauran wata maganar da za ki faɗa min yanzu na saurare ki. Please ki haƙuri kin ji my dear sister. Murmushi Aunty ta yi, shi ma ya kashe mata ido ɗaya. Ya yi mata alama da hannunsa su shiga ciki. Da gudu Fatima ta nufi ciki tana kuka, ta faɗa jikin mahaifiyarta faɗi take. "Mom, na shiga uku shikenan. Yaya Faruk ya tsane ni, baya son gani na. Mom, dan Allah ke ce ɗaya za ki iya yi wa Faruk magana. Ya ji ki yanzu, wallahi na tuba, na yi nadama. Na gane basbabun kuskuren da na aikata. Kuma wallahi yanzu a shirye nake da na yi zaman aure da yaya Faruk." Ke da Allah rufe min baki sha sha sha. Yanzu ne kika san za ki iya zaman aure da shi. Ai Faruk ya fi ƙarfin ki yarinya. Sai dai can ki je ki samu wani, amma ba dai Faruk ɗina ba. Ta ce, "Amma mom." Dakata, ya ishe na haka, tashi ki fitar min daga ɗaki. Mom ta nuna mata hanyar waje. Cikin zafin rai Fatima jiki na rawa ta fita, ji take tamkar ta mutu ko ta huta da azabar da take ji a cikin zuciyarta. Ango da amarya soyayya ake ba wasa, duk wani jin daɗi na rayuwa Musaddiq yana tanadar musu, shi ma rabin ransa Hafsat ta riga ta shige ransa. Duk wanda ya ga Musaddiq sai ya yi mamaki. Bayan shekara ɗaya da ta wuce ba haka yake ba, yanzu kuwa Musaddiq ya koma ɗan ƙaramin attajiri. Wannan shine ake kira yaro da kuɗi. Fatima kuwa ta ranar bikinsu ba ta ƙara sa ɗayansu a idonta ba. Iya wallahi na yi nadamar iya nadama, duka gidanmu sun tsane ni, ba su sona, hatta mun ba ta tausaya min. Ya Faruk kuwa shine uwa uba, ko gani na baya sanyi. Wallahi iya ni da mutuwa ne da na huta da duniyar nan. Gidanku na ce, ki har kin isa ki yi wa Allah shishigi bayan duk abin da ya faru ke kika jawo kanki. Kowane uba na so ya yi alfahari da abin da ya haifa, amma Fatima ban da ki, kiri-kiri babanki ya zaɓa miki yaron nan Umaru, ɗan uwanki ne, amma kika ƙeƙashe idonki, kika ƙi zama da shi, wai ke sai sarkin soyayya, to ai ga soyayyar nan. Iya dan Allah ki daina tuna min baya, wallahi na fahimci komai yanzu. To Allah ya sa da gaske kike yar cikin zuciyarki. To mu je gidan naku na gansu ɗaya bayan ɗaya, in ji dalilin da ya sa suke tsangwamarki. Cikin jin daɗi da farin ciki Fatima ta tashi ta kama kakar tata suka fita. Zaune suke a falo su dukansu sun nutsu suna jira su ji abin da tsohuwar ta zo musu da shi. Sai da ta gyara zama ta fara ambatar sunayen iyayen nasu. Hajara, Shamsiya, wallahi kun bani mamaki. Shi kenan mutuwan ɗan nawa tun ba je ko ina ba, gida ya lalace, kun rikita masa gida. To wallahi duk na ji labarin abin da kuka sake ‘ya'yanku suna aikatawa. Shi kenan dan babu ran mahaifinsu sun koma ‘ya'yan ido ko babu wanda ya isa ya faɗa musu su ji. To wallahi ba ku isa ba dukkaninku, kowacce za ta koma gidan iyayenta da zama idan ya so a rufe gidan, ba na son aikin banza. Allah ya baki haƙuri Hajiya, ni dai kin san 'ya'yan da na haifa kuma su kam suna jin magana ta na gaba da su.
Ke da Allah can rufa mana baki babbar banza, baki bace duk Ummul aba'isar wasa mana gida. Mata sai ɗan banzan kishi. Shirin Mama Hafsa ta yi cike da takaicin abin da iya ke mata, ta fara gunguni ƙasa-ƙasa ta yadda ba za ta ji ta ba. Miya hannu ta kai ta kamo kunnen Faruk ta riƙe gam tana cewa, kai kuma dama alkawarin da ka ɗaukar wa mahaifinka kenan na ba za ka ci amanar iyalinsa ba, shine tun ba a je ko'ina ba har ka fara rikita masa gida. Wai shi dan Allah ki saka min kunne, kada ki illata ni, matar da zan aura ta gani da rabin kunne. Ƙara murɗa kunnen ta ya har sai da ya ɗan sake ƙara kafin ta sake shi. Ta ɗaura da cewa, Umar ka sani duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah, dama can rubuce yake sai ya faru hakan. Dama haka aka san musulmi da ɗaukan ƙaddara mai kyau ko akasinta. Iya matsayina na mahaifiyar iyayenku, ina roƙa Fatima gafara da ka yafe mata. Wallahi yanzu ta yi nadama, na ganta sosai da idanuna har da ke Shamsiya ‘yarki ce, ki yafe mata. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Ko ni komi ya wuce, ka yi haƙuri ka mayar da ita ɗakinta. Me? Murmushin takaici Faruk ya saki ya girgiza kai ya fuskanci kakar tasu da kyau sannan ya fara magana. Iya ba zan yi miki ƙarya ba, a baya na so Fatima tamkar zan kashe kaina. Ji nake idan har ban same ta ba zan iya mutuwa. Na so ta fiye da kaina, na so ta. Na fahimci hakan amma ta ki fahimta. Sai yanzu da zuciyata ta tsane ta za ta dawo ta ce tana sona. No, ni kam yanzu zuciyata ta kamu da soyayyar wata amma ba dai ita ba, dan na gama da yayinta. Amma Umar ya kamata ka tsaya kai tunani, ni kam ba zan takura maka ba dan ita ma lokacin babu wanda ya matsa mata. Kukan da Fatima take ɓoyewa ne ya fito fili cikin kuka haɗi da rawar murya ta fara cewa, iya wallahi a baya son zuciya ya kai ni. Sai da na yi nadama na manta kalmar nan da Hausawa ke cewa matar mutum kabarinsa. Na ɗauka Musaddiq shine masoyina na har abada. Ashe abin ba haka yake ba. Idanuwana ne suke rufe a lokacin da muke tare yakan nuna min ni ɗaya ce, ashe kuma irin tawa ƙaddarar kenan. Na ɗauka shi ne zai zama farin cikin rayuwata. Amma ban san asalinsa ba, wannan ita ce tun ba je ko'ina ba ga nadamar da na yi. Iya har cikin zuciyata nake wannan maganar, na yi da na sani. Ya faru ko manta baya. Ka manta baya don Allah, a shirye nake da na yi maka biyayya yanzu. Wannan kalaman da Fatima take amfani da su su ne littattafan da na wallafa kenan nake neman su a sakamakon ɓacewar tsohuwar wayata. Don Allah wanda yake da ɗaya daga cikinsu ya taimaka min. Maza da mulki mata da takama, da ban san asalinsa ba, da na sani da kuma son zuciya. Masoyina na har abada ke ɗaya ce, ƙaddarar kenan. Wannan su ne littafin da marubuciyar take nema. Fatima tana gama ta ci gaba da rera kuka, iya ce ta jawo ta jikinta tana rarrashinta. Ya isa haka, komi ya wuce, na san Umaru na nan, yafiya ne zai yafe miki, ko ba haka ba Umaru? Baki ya tabe ya juya ya kalli Antizi da ta yi mutuwar zaune ita da mum ɗansu saboda sun san wace ce iya, suna sake magana za ta watse su a wajen. Magana ya fara babu alamar wasa kwata-kwata idonsa. Na ji iya ya wuce na yafe mata, amma fa gaskiya ba zan mayar da ita ɗakina ba, domin kuwa na samu wadda nake so. To ka ji wata kuma, ai wannan ba damuwa ba ce, za ka iya auren su duka biyun, ai ba haramun ba ne. Dariya Faruk ya shafa sumar kansa ya ɗan limshe ido ya buɗe ya fara cewa iya kenan, ai wannan auren ba zai taɓa yiwuwa a haɗa su duka biyu na aure su. Saboda wani dalili ita ɗiyar gidan wane ne da kake so da ba za a haɗa su su biyu ba? Iya ba ɗiyar gidan kowa ba ce bayan jikarki. Jikata wace jikata bayan ita Fatima Hafsa dai ta yi aure, Minal kuma ba ta isa aure ba. Dariya ya sake kwashewa da ita ya ce ko ɗayansu wadda ba kya tunanin ita ce, dan ita hankali na ya kwanta da ita yanzu.
Kai ni bana son sakarci, ka faɗa mana ce. Ya ce iya Zainab ce. Ya nuna Antizi da hannunsa. Salati iya ta ɗauka ta ce, wace Zainabu? O ni DJ na shiga uku. Umar me zan ji, wace Zainabu za ka aura? Ko ka manta yayarka ce? To wallahi ka sake tunani. Anya Umaru kai ne kuwa? Fuska Faruk ya ɓata ya ɗigyar sama da ta ƙasa ya fara magana babu alamar wasa a ciki. Haba iya, me ya kawo batun ta girme ni? Ai ko ta girman ba wani abu ba ne. To idan ma ta girma ai babu wata damuwa tunda zan yi koyi da shugaban halitta annabinmu. Dala da ka ta rufe min baki da ma haka zaka ce mana tunda kana shirin yin abin kunya. Ka auri ƙanwa sannan kuma za ka dawo ka auri yaya, kai ko tsoron Allah ba ka ji. Haba iya, wani irin tsoron Allah bayan sunnar ma'aiki za a raya, ko kina so na auri wadda ba na so? To wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan, wannan rashin kunyar ba za a yi ta da mu ba. Iya me rabu rashin kunya a ciki? Ta ce kaga Faruk ya isa haka tunda ita kake so. Ai kai za ka zauna da ita. Iya dan Allah ki haƙuri, abu komai a hankali. Shamsiya ta yaya za ya yi mana haka? Idan ya haka ai bai yi maki adalci ba. A wallahi iya da Zainab da Fatima duk ɗaya ne a wajena tunda ita yake so ba wani damuwa. Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuka Fatima ta kuma fasawa ta juya gun Antizi tana cewa Antizi yanzu irin abin da za ku yi min kenan. Shi kenan ba ni ga tsuntsu ba ni da tarko. Kun cuce ni wallahi ba zan taɓa yafe muku ba. Allah ya isa tsakanina da ku. Ke kina hauka ne har yanzu ɗan iskan bakin nan naki ba zai yi shiru ba. Faruk ya faɗa cikin zafin rai. Iya ta miƙe tana faɗin barta ta faɗa abin da ke zuciyarta, wallahi kin yi min daidai. Dan Allah iya ki daina ida lalata yarinyar nan. Wallahi Fatima ki roƙi Zainab ta yafe miki yanzun nan. Fatima me matsalarki? Iya ba za ta taɓa canja ba. Ta ya zan zauna da yarinyar da bata san darajar kowa ba sai kanta? Amma ya ki rufe min baki, ina magana kina magana, wace ki? Tsawar da Faruk ya daka mata sai da ta tsorata ta ganin yanayinsa ta sa kuka. Hakan ta roƙi Antizi cikin isa ta amsa mata. Iya kuwa tsayawa ba ta yi ko tsayawa ba ta yi ba. Fatima ta mayar da ita ba ta sa direba ya mayar da ita gida. Gudu Fatima ta tashi ta shige ɗaki ta mayar ta rufe tana kuka. Jiki babu ƙarfi mom ta tashi ta shiga ciki. Mama Hafsa kuwa cike da jin daɗin abin da Faruk ya yi ya sa ta tashi cikin ƙwarin gwiwa ta yi wa Antizi alama da ido tana nuna mata Faruk. Bayan ta shiga ciki falo ya rage daga ita sai shi cikin wata iriyar murya ita kanta bata san tana da irin ta ba sai yau. Amma Faruk na tunanin abin da kai kamar dai ba ta yaya za ka faɗi wannan magana bayan ka san duniya za ta iya zargin wani abu. Amma ni a tunanina mafita ɗaya ce shine ka maida Fatima ɗakinka. Ina tausaya mata halin da za ta shiga nan gaba. Please ka yi tunani. Numfashi ya sauke mai sauti sannan ya lumshe idonsa ya buɗe. Ya tashi a hankali ya isa daidai kujerar da take zaune ya duka. Ido ta lumshe da sauri tana mako. Tana shakar da daɗin ƙamshin turarensa da ta ji. Please mai zi ki buɗe idonki ki kalle ni. Har cikin zuciyarta ta ji maganarsa da sauri ta buɗe idanunta ta ƙwara su a kan nashi. Wani irin saƙonni suka dinga aika junansu na masoya sai da suka ɗauki lokaci a haka kafin ya tashi daga durƙushen da ya yi ya koma kan hannun kujerar ya zauna sai da ya ambaci sunanta kafin ya fara magana. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.